Kotun Ƙoli ta Najeriya ta ɗage sauraron shari'ar rikicin masarautar Kano da ke tsakanin Sarkin Kano na 15 Aminu Ado Bayero da Muhammad Sanusi na biyu kan batun wane ne halastaccen sarki. A wani zama da kotun ta yi a birnin Abuja, ta sanar da ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 19 ga watan Afrilun shekarar 2027, matakin da ke nufin ƙarin jinkiri a warware rikicin da ya daɗe yana janyo cece-kuce. Rikicin ya samo asali ne tun watan Mayun shekarar 2024, lokacin da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya rusa tsarin masarautar jihar wanda ya ƙunshi masarautu biyar, ciki har da na Kano, bayan sauya dokokin da suka kafa masarautar. Tun daga lokacin ne Aminu Ado Bayero ke kalubalantar matakin gwamnati a kotuna daban-daban kafin lamarin ya kai ga gaban kotun ƙoli, wacce yanzu ta sake ɗage sauraron ƙarar. Ana jagorantar shari'ar ɓangaren sarkin Kano na 15 ne ta hannun Aminu Babba Dan Agundi, wanda ke kalubalantar sahihancin matakin da gwamnatin jihar ta ɗauka. Masana harkokin shari'a na ganin cewa wannan jinkirin na iya ƙara tsawaita rikicin tare da ci gaba da jefa masarautar Kano cikin rashin tabbas. A halin yanzu al'ummar jihar Kano na ci gaba da bibiyar yadda shari'ar za ta kaya yayin da ake jiran hukuncin ƙarshe da zai fayyace wane ne halastaccen sarkin Kano. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Ma'azu Ibrahim daga sashen Hausa na FBM International.